Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Salisu Hassan, kamar yadda aka sani, ɗaya daga cikin malamai a duniyar kwamfuta. Barkanmu da dawowa wannan darasi da muke gabatarwa na abin da ya shafi cyber security. Kamar yadda muka gani a karatunmu na baya, mun fara da abin da ya shafi wato introduction to cyber security, sannan muka yi bayani akan objectives na cyber security, muka yi bayani akan types of cyber security threats, sai muka yi bayani akan security measures da ya kamata mutum ya taking a lokacin da yake so ya tsara na'urorin shi daga irin waɗannan abin da ya shafi cyber threats ɗin nan. To, insha Allahu a karatunmu na yau za mu ƙara faɗaɗa wannan ilimin idan mun zo ƙarshe ta hanyar yin bayani akan advanced cyber security courses da kuma best practice for advanced security services ko kuma policy practices da mutum zai gabatar. Sai kuma mun gabatar da abin da ya shafi wato shi cyber security advantages da kuma best practices. So insha Allah a karatunmu na yau muna sa da insha Allah mu tashi daga abin da ya shafi challenges na cyber security. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya mana jagora kuma ya amfanar da mu da abin da za mu karanta. To, wasu irin challenges ne, wato kalubale na tsaro da ake samu a intanet? Daga cikin kalubalen da ake samu a intanet shine wato haɓakan ilimin yin attack ɗin. Shi ilimin yin attack ɗin, haɓakan shi, wato yanda ko da wani lokaci su waɗannan attackers ɗin suna samun sababbin dabaru na yadda za su yi amfani su yi attacking ɗin wato tools ɗin mutane da abin da ya shafi devices ɗin mutane da abin da ya shafi networks na mutane da abin da ya shafi wato softwares ɗin mutane ta hanyar ƙara bunƙasa tools ɗinsu. Akwai misali kamar akwai attack ɗin da aka samu na ransomware. Wato ransomware, kamar yadda muka yi magana jiya, shine kamar kidnappers na cyber wanda za su lalata maka kayayyakin cikin kwamfuta ɗinka, su canza mai kamanni ko su canza mai icons, su hana shi yin aiki, sai su demanding a biya su kuɗi. Wanda a 2007 akwai wani wanda ake ce mai WannaCry, ɗaya daga cikin hanyoyi da aka waɗannan kamfani sa masu yin attack ɗin nan suka gano cewa akwai waɗansu loopholes ko kuma vulnerabilities inda za a iya attacking ɗin kwamfutocin mutane har a tura musu wannan virus ɗin ko kuma worm ɗin nan da ke cikin ransomware ɗin nan, a sashi a cikin na'urorin mutane, wanda suka sa kwamfutocin mutane da yawa a duniya suka samu matsala. Wanda duk wanda challenges ɗin da aka samu a irin wannan lokacin, saboda sabon tool ne ko kuma sabon techniques ne da suka kirkire shi, ya kasance dole kamfanoni sai da suka miƙe tsaye domin su iya monitoring ɗin kwamfutocinsu da devices ɗinsu saboda irin wannan attack ɗin da yake faruwa na shi wannan WannaCry ɗin nan. 2020, 2017 ne wannan abin ya shigo. Daga cikin wato ƙalubale da ake fuskanta a cyber security shine wato ƙarancin gogaggun masana wannan fannin. Kusan a cikin kashi 100 bai wuce kashi 1 ake da shi ba a duniya waɗanda suke kware sosai a wannan fannin. Saboda karanci da ake da su ya kawo mafi yawan kamfanoni suna bata lokaci gurin yin implementing ɗin abin da ya shafi measures. Za ka tarar da kamfanonin ba su da ƙwararru, saboda haka na'urorinsu akwai kafa da za a iya yi mata attacking, amma kuma ba su da ƙwararrun da za su iya gano wannan kafa ɗin, kuma kafin ma su iya ganowa an yi attacking ɗinsu. Saboda haka sai ya kasance saboda wannan lack of expertise ɗin da ake da shi ake samun yawaitar wato attack ɗin nan. Abu na gaba da ake samu ƙalubale shine matsalar da ake samu na gurin insiders, wato ma'aikatan mutane, employees ɗinka. Kai kana da ma'aikata, sai su wato yi ko in kula. Wani ma'aikaci ya bar kwamfutan shi babu update, ya bar software ɗin shi babu update, sai a yi amfani da kwamfutar shi a attacking ɗin network ko a attacking ɗin sauran na'urori suke cikin kamfani, a saci information ɗin da ke cikinsu. Ko kuma ba ya yi wannan sakacin ba ne, a yadda da wani ya yi, Ya gaya mai sirrin kamfanin ko password ko kuma wani abu, shi kuma ya amfani da wannan ya shiga ya ta'adi. Ko kuma matsala da ake samun contractors, developers na software din. Software developer ya kirkiri software, sannan ya bar wani kafa da gangan, wanda a wannan kafan ya yi ta ne domin idan kamfanin sun yi mai abin da bai ji daɗi ba, ko yana neman kuɗi da kamfanin, zai iya amfani da wannan hanyar a attacking. Mafi yawan software developers da website developers za ka ga suna da irin wannan rashin imani ɗin nan, da za ka ga suna barin waɗansu kafofi da gangan don misali kamfanonin su dinga ba su kuɗi su yi attacking ɗin kamfani, ko kuma su gaya ma waɗansu cewa na bar wuri kaza da wuri kaza, ku yi attacking. In kun yi attacking kamfanin da ne musu software ɗin, za su neme ni. In sun neme ni kuma zan caje su kuɗi, abin da suka ba mu za mu ɗan ba ta daidai na kalanawa. So yanda abubuwan nan ke. So da haka akwai negligence na ma'aikata, malicious softwares da malicious script da ake sakawa, da kuma compromising din shi da ake yi na abin da ya shafi. Akwai wani Edward Snowden da ya gabatar da paper da ya highlighting cewa ana iya samun insider za su iya exposing din ta cikin, za su iya exposing din classified information, information din da yake da mahimmanci daga cikin gida a yi exposing. Bari ba ku misali. Ya za a ce in ba daga cikin gida ba, a ce duka serial number na Windows an same shi? Za ka shiga internet, ka shiga wani website, ka samu duka serial number din da ake da shi na operating systems, duka wanda suka kirkira don a sa ma kwamfutoci kuma ya zama zai yi activating. Kai ka san dan cikin gida ne ba da wannan abu. Ya za a yi a ba da wani DLL file din da in an ɗaura shi akan wani software zai hana software din yi detecting cewa wannan software din counterfeit ne, software na sata ne? Dole akwai insider. Haka ana samun wannan matsalar ta hannun wato employee ko kuma a sami ta hannun contractors. Shi yasa ake bukatan amintattun mutane da za su yi maka software. Daga ciki akwai matsala da ake samu ta rashin yin haƙuri da kuma balancing akan abin da ya samu user convenience da security measures. Misali, abin da ake ce ma multi-factor authentication. Za a ga akwai abin da ake ce ma, muke ce ma multi-factor authentication. An fi sani da two factor authentication. Mutum bayan ya riga ya sa email din shi, ya sa password din shi, a ce sai ya sa phone number din shi, a ce sai ya yi amfani da fuskar shi, sai ya amfani da biometric din shi, sai ya amfani da wani email. A dinga kawo waɗansu abubuwa daban-daban na wanda za a kare na'urar mutum ko account ɗin mutum daga hacking. Mutum ne an san shi yana Twitter, ko an san shi yana Facebook, ko an san shi yana Instagram, ko an san shi yana Facebook, ko an san shi yana da YouTube, yana da Gmail account da yake da miliyoyin mutane. Zai yi wa babban ɗan kasuwa ne, a nan gurin yake hada-hadan shi. A email address ɗin shi, a nan ne account ake turo mai sakonnin kuɗin shi. Ta email ɗin shi ne idan ya manta da password ɗin bankin shi ake amfani da shi. Aka dole kamfanin email su ɗauki measures na saboda idan suka kuskura aka yi hacking ɗin account ɗin mutane ko server ɗinsu, mutane sukan kai su ƙara fa. In mutane sun kai su ƙara suka ce an ɗiban mun information ɗina a sanadiyan kuskure da kamfanin da suke luran mun da email ɗina suka yi, magana ce ta miliyoyin daloli. Saboda haka dole su taking measures. To su kuma gurin sa irin waɗannan measures ɗin nan domin a yi balancing ɗin devices ɗin mutane, da kafin mutum ya iya shiga ya penetrating har ya satan ma mutane wani information, sai ya sha wahala, sai an duba email ɗin shi, sai an duba misali wace na'ura ce ma ta saba yin amfani da wannan email ɗin, ko wace na'ura ta saba yin amfani da wannan Facebook ɗin, sai an duba. To mutum sai ga kai, wannan wahala ne, saboda haka sai ya ƙi yin shi. To wannan shine abin da ake cewa balancing user convenience with security measures. To da haka sai ya fasa, ya ce shi gaskiya ba zai iya ba, ya gaji. Zaka ji wani ya ce kai two factor authentication mana, ya ce haba, dan zaka buɗe Facebook ɗinka sai an ce kayi kaza, kayi kaza. To sai ga ta wannan hanyar an shiga an yi attacking na account ɗin shi, Social networking, an social attacking, an ƙwace mai Facebook din shi, maybe an aika ma da abokan shi saƙon cewa yana cikin wata matsala, a tura kuɗaɗe da sauransu. Haka duk mutumin da yake da account a irin waɗannan gurare, kuma ya san yana yin waɗansu hada-hada, ko yana siye da siyarwa, ko yana siyarwa, ko kuma yana amfani da waɗansu hanyoyi domin bunƙasa harkokin shi, to lalle ya kamata ya yi haƙuri da irin waɗannan protocols ɗin nan da ake sakawa na wannan multifactor authentications ɗin nan. Daga ciki akwai kuma matsalar da ake samu, daga cikin ƙalubalen da ake samu shine kasa implementing ɗin abin da ya kamata a ce an kiyaye. Misali, kamar abin da ya shafi siyan firewalls masu ƙarfi, ko ka sai software ɗin firewall mai ƙarfi, ko ka sai device ɗin firewall na zamani. Kana da babban kamfani da yake karɓan data ɗin mutane. Bari in baku misali, let's say a ce kayi kamfani na manoma. A kamfanin manoma ɗin nan ana biyan kuɗi, ana siye da siyarwa, ana yin abubuwa da sauransu, akwai information ɗin mutane. To ya kamata a ce wannan kwamfuta ɗin take hold ɗin wannan information ɗin, a ce tana da robust firewall, da kuma ko kuma a ce firewall ɗinta latest firewall ne da ake da shi na hardware ɗin. Ba ka da miliyoyin kuɗi da aka sai wannan abu. Kaga akwai wannan challenge. Challenge na biyu, kana buƙatar ma'aikaci wanda shi ba shi da wani aiki sai dai ya zauna ya dinga lura da irin wannan threats din da irin phishing attacking da sauransu. Ba magana aikata 100,000 ba ko 200,000, ta miliyoyin kuɗi ake magana. Za ka ɗauki ma'aikaci ya maka wannan aikin, ba ka da shi. Saboda haka, tun da abubuwa ne masu tsada, kun ga ƙananan ƙananan kamfanoni wanda maybe jarin shi bai wuce miliyan 30 ba ko miliyan 20 ko miliyan 10, ba zai iya ɗauko ma'aikacin da zai dinga biyan shi miliyan 40 ba ko miliyan 50 don ya kiyaye data ɗin mutane. Kamfanin ka duka duka bai wuce miliyan 30 ba, kuma ka ɗauko mutum kana biyan shi miliyan 40. Kaga ka ƙara ma kamfanin nauyin miliyan nawa? Miliyan 70. Ka ƙara ma kamfanin miliyan 70, which is ya kamata a ce kamfanin ka yana da jarin miliyan 500 ne, za ka iya ɗauko wani ka dinga bashi miliyan 40 duk shekara. To rashin ɗauko wannan ƙwararrun da siyayyan kayayyaki da ya kamata shi ma yana cikin ƙalubalen da ake fuskanta wanda yake ba dama a yi attacking ɗin kamfanonin mutane. Shi yasa mafi yawan ƙananan kamfanoni suke exposing din da attacking, misali kamar phishing scam da misali denial of service attack. Wannan denial of service attack din da muke magana shi jiya ko a karatunmu na baya, wannan wata irin hanya ce da za a ƙirƙiri waɗansu na'urar ƙarya, kwamfutocin ƙarya, IP address ɗin ƙarya, a yi attacking ɗin wani IP address ko attacking ɗin wata kwamfuta. Misali, sai a ƙirƙiri mashin kamar miliyan 2, virtual machine miliyan 2, a ce ya dinga aikawa da sako cikin wancan kwamfuta ɗin. So haka dole sai an tsugunar da mutum, system ɗinka mai ƙarfi da komai sai an tsugunar da shi ya kai zuwa ƙasa. So da haka to irin kamfanonin da ba su da kuɗin da su iya samun ƙwararren ma'aikaci akan cyber security da abin da ya shafi kayayyakin da ya kamata su siya su iya lura da network ɗinsu, dole a ce za su iya samun irin wannan matsalolin.